Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Fitsarin Faƙo, wallafar Muhammad Tukur Garba. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, na dubi agogona na ga dare ya yi nisa, na sanya hoton nan a cikin aljihuna, na tabbata babu wani abin a zo a gani da zan sake samu a cikin wannan ɗaki. Na kuma san irin haɗarin da ke tattare da tsawaita zamana a cikin wannan ɗaki, don haka na tasar matagar nan da na shigo ta cikinta, zan kama ƙarfen tagar nan kenan, sai na ji an yi gyaran murya bayana. Nan da nan na yi tsaye, zufa na keto mani, wato duk abin da nake yi ashe ba ni kaɗai ke cikin wannan ɗaki ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Can sai na ji kamar gurnanin damusa, wata murya ce ke cewa, "Ka kuwa kai ga biyan buƙatar ka?" Ciki na yi wata irin ƙara, na suma tsaye, murya ce irin ta dodannin nan da ake faɗi a cikin tatsuniyoyin Hausa. Ka san a da idan aka yi tatsuniyar dodanni, da yawa yara ba sa iya zuwa gida sai an raka su. Na waiwaya baya na haska ‘yar tocilan ɗin da ke riƙe da hannuna da nufin in ga wanda ke magana, amma ina, kafin in ankara wani warzawarzan ƙato ya kai mini naushi a gefen kunne na, ji kake git, nan da nan na sume. Abin da kawai zan iya tunawa shine na ga wasu ‘yan ƙananan abubuwa shuɗaye masu kama da taurari. Ba ni na farfaɗo ba sai da iskar asuba ta kaɗa. Na farka na ji kaina yayi nauyi, ba ni da laka ko ƙanƙani. Da ƙyar na yunƙura na tashi na zauna, na dafe kaina dan na tabbatar lallai ni ne ba mafarki nake yi ba. Na lallaɓa na miƙe tsaye na tafi wajen tagar nan na leƙa waje, ban ji motsin kowa ba, duk garin yayi tsit. Na sakankance babu kowa a kusa, sai na hau katangar nan na dira waje, sulub sulub na koma ɗakina. Na zauna na gama kai da gwiwa, abin duniya ya tari ya dame ni. Lallai akwai wani wanda yake ci min diddige, ko kuma dai wanda ya damu da ɗakin nan na bakwai. Kuma inda mutumin nan ya so da sai ya kashe ni, ya bar ni ba wanda ya sani. Amma maimakon haka sai kawai ya yi mini dukan kawo ƙa ya fita ya bar ni a sume. Menene manufarsa? Me ya kai shi wannan ɗaki? Ko dai shi ne ma ya kashe Faruk? Duk waɗannan abubuwa sai ƙara tabbatar da tunanina suke yi. Mutuwar Faruk ba mutuwa ce ta Allah da Annabi ba, kashe shi aka yi saboda wasu dalilai. Tunanin baturiyar nan da na gani a hoto ya faɗo mini, zai yi kyau kuma tilas ne ma in san yadda aka yi suka haɗu da Faruk da kuma dalilin haɗuwar tasu. Menene ma ya kai Faruk gidan yashi club, kuma yaya aka yi ya tafi can ba tare da ya tsegunta min ba? Na sa hannuna a cikin aljihu don in ɗauko hoton nan. Hoto ya ce, "Ɗaukar ni inda ka ajiye ni." Na ce a cikin raina, komi aka yi, mutumin nan da ya so ya kai ni lahira ne ya ɗauki wannan hoto. Nan barci ya sace ni, ban farka ba sai da rana ta fito. Na tashi na leƙa ta tagata, na ga hantsi ya dubi ludayi. Nan da nan ne alwala ne sallah, sannan ne wanka na je na karya, kana na nufi inda ake biyan kuɗi. Burina shine in koma Kaduna wannan ranar domin akwai ‘yan abubuwa da dama da suka kamata in yi. Akwai wasiƙu da zan aika wa mahaifin Faruk da kuma ƙanwarsa, in ba su labarin mutuwar Faruk. Wannan baƙin labari ne, amma kuma sanar da su ya riga ya zama dole. Ta fuskar ma'aikatar mu kuwa, yanzu na san aiki yana can ya tari jingim, dama yaya lafiyar giwa, balle kuma ta yi banka. Ni da Faruk ma aikin kan yi mana yawa, ballantana yanzu ni kaɗai aka bari. Tilas ne in shirya mujallar mu ta watan Fabrairu, wataƙila sai na nemi wani wanda zai taimaka mini. Dama dai mun rigaya mun kammala shirin ta sabuwar shekara kuma har an kai ta wajen ɗabi ma. Saurayin nan da ya tarbe ni sa'a da na iso.
Shi yake karɓa ta, ya yi murmushi ya ce, "Yallaɓai, Allah ya sa dai ka ji daɗin zamanka a otal ɗinmu." Na amsa masa da cewa ƙwarai kuwa. Na biya kuɗin da suka caje ni, na miƙa masa makullin ɗakin da na kwana. Na dubi saurayin nan muka haɗa ido na yi murmushi, na ce da za ka yarda da mun ɗan zanta da kai, ba yanzu zan tafi ba, kuma ba ni son zama ni kaɗai. Ya ce mini babu damuwa, muna iya zantawa. Na yi godiya sannan na kawo mana lemon kwalba muka samu guri muka zauna. Na sa hannu a cikin aljihuna na zaro ‘yar Murtala sabuwa fil na ajiye a ƙarƙashin kwalban lemon nan. Idanunsa suka shiga kara kaina tsakanin ₦20 ɗin nan da fuskarsa. Duk ya ƙosa ya ji abin da zan ci. Da na ga ya samu sai na ce masa, wani ɗan tsegumi nake so ka yi mini. Ya ɗan ɗaure fuskarsa ya sake kai idansa wajen Murtalan nan ya ce, to shi kenan, shi ne kake so ka biya? Sanin cewa hukumomin Daula Hotel suna da tsatsauran ra'ayi game da cin hanci, sai na ce, ko da wasa ba hanci nake so in baka ba, amma kuma saboda yabawa da kirkin da kai mini nake son in baka wannan ka sayi goro. Take na ga ya saki jikinsa, na miƙa masa ₦20 ɗin nan ya karɓa ya riƙe, ya ƙi ya sa ta a cikin aljihu. Ya ce, wani tsegumi kake so in yi maka? Na ce game da ɗakin nan na bakwai ne. Ya ɗaga kansa ya waiwaya kamar wanda ya ji ana kiran shi a daji. Ya ɗauki lemonsa ya kwankwaɗa kamar wanda ƙishirwa ya koro shi. Sannan ya numfasa ya ce, to ai wannan ba wani abin tsegumi ba ne yanzu. Kowa ya san abin da ya faru. Sannan a hankali ya soke ‘yar murtalarsa a cikin aljihunsa na gaba. Sannan ya ɗan sunkuyar da kansa ƙasa kusa da ni ya ce cikin raɗa, wani saurayi kyakkyawa ne ya kama wannan ɗakin na bakwai shekaran jiya. Bai yi awa guda da isowa ba, sai wata baturiya ta zo ta tambayi inda yake. Na faɗa mata lambar ɗakinsa, ta yi godiya ta tafi ta same shi. Can bayan wani lokaci sai suka fito tare. Da gani ka san ɗan duniya ne ba, ka dai gane abin da nake nufi. Wannan shi yasa har na lura da shi. Nan suka wuce suna magana suna dariya, suna tafa suna ta kwarkwasa irin ta samari. Daga nan ban sake ganin su ba sai jiya da hantsi wasu ‘yan sanda suka zo suka yi mana ‘yan tambayoyi suka kuma je ɗakin da ya sauka suka yi ‘yan dube-dubensu. A wannan lokaci ne ma muka san halin da ɗakin yake ciki. Daga bisani kuma ‘yan sandan nan suka faɗa mana cewa saurayin nan ya mutu. Wannan shine karo na farko da ‘yan sanda suka taɓa zuwa nan don yin wani bincike, kuma duk nan babu wanda cikinsa bai ɗori ruwa ba. Haka kyakkyawan zatona ya tabbata. Saurayin nan da ya kama ɗaki na bakwai Faruk ne, baturiyan nan kuma Madam Bera ce. Na yi ajiyar zuciya na ce, to yaya, ka sake ganin baturiyan nan ta dawo? Sai ya ce mini, ai daga ita har wannan saurayin ba wanda ya sake dawowa nan. Na ce, to kun faɗa wa ‘yan sanda cewa kun gan shi da ita? Ya ce, a'a, ai mu duk mun ƙosa ‘yan sandan nan ma su yi su tafi su ba mu wuri. Don haka muka ce musu ba mu san komai game da shi ba. In banda ya zo ya kama ɗaki shekaran jiya kuma, tun da ya karɓi mabuɗin ɗakin ma ba mu sake ganinsa ba. Na girgiza kaina na ɗan kurɓi lemona, a lokacin nan ya lura da kumburin da ke kan leɓe na. Sai ya ce, yallaɓai, ka samu ɗan hatsari ne? Na gyara muryata na ce, eh, na ɗauka wata barasa ba ta bugarwa ashe ba haka ba ne. Sai jiya ga alama dai na ɗan kwankwaɗe ta da yawa. Ya nuna alamun tausayawa kamar dai yadda mutane da yawa suke ta yi mana a Kano. Na faɗa motata na je na ƙara mai, na kama hanyar Kaduna ina ta tafiya ni kaɗai ina ta zancen zuci. Lallai Faruk ya shaƙu da Madam Bera ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da muka rabu. Domin kuwa kafin nan bai taɓa min zancen ta ba. Ba dai za a ce haɗuwarsu kafin mutuwarsa abu ne da ya faru haka siddan ba, amma kuma wace irin dangantaka ce ke tsakaninsu? Ita ce ta yaudari Faruk har ya faɗa tarkon wanda ya kashe shi, ko kuwa ita ma tana da hannu ne a ƙulle-ƙullen da aka yi na kashe shin? Kuma menene dangantakar ƙaton nan da ya sumar da ni a daren jiya da kuma mutuwar Faruk? Haka dai tambayoyi suka dinga kara kaina a cikin kaina, amma kuma na ce a raina, tilas ne in samo amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin hanzari kafin in iya tantancewa da ainihin gaskiyar abin da ya faru. Babi na huɗu. Sanyin Kaduna da ƙarfin iskarta ba su ko kama ƙafar na Kano ba. Bayan da aka gama jana'izar Faruk sai na tafi ofis don baiwa abokan aiki na labarin mutuwarsa. Take Ingozi ta ɓarke da kururuwa tana kuka, na yi ƙoƙarin in ciyo kanta ta haƙura amma ina. Daga ƙarshe dai na ce mata ta je gida ta huta, da ta ƙi. Daga bisani da na matsa mata sai ta tafi. Na samu sukuni sannan na rubuta wa mahaifin Faruk da ƙanwarsa wasiƙun tangaraho.
Ba wani dogon labari ba ne, na dai sanar da su cewa Faruk ya riga mu gidan gaskiya, kuma har an yi masa sutura. A halin da ake ciki yanzu bai kamata a ce su zo ƙasar nan ba, aƙalla su bari dai bayan mako guda sa zo. Wataƙila a lokacin nan na samu cikakken haske game da abin da ya sa aka yi wa Faruk kisan gilla haka. Na shiga karanta wasiƙun da ke teburina, ina yi ina sanya waɗansu rahotanni a fayil, sannan sai na ji an yi mini tarho, na ɗauka. Kamfanin lauyoyin nan na Abdallah da Abdallah ne da ke Kano, in ji muryar wata mace. Ko Tahir Hussein yana nan? Muryar ta tattausa, na ce eh, shi ne ma ke magana. Na saurara, na gyara zama. Na san wannan kamfanin garinmu guda da mamallakinsa wato Funtuwa. Funtuwa wani gari ne da ke tasowa a jihar Kaduna. Harkokin kasuwanci sun kankama dama kuwa garin ya yi suna saboda manyan kamfanonin da aka kakkafa. Can sai murya ta ci gaba da cewa Alhaji Abdallah ne yake son magana da kai, bari in haɗa ku. Jin kaɗan sai Alhaji ya karɓa, da ji na san shi ne, mutum ne wanda shekarunsa suka ɗan fara yawa, duk muna ɗaukar sa kamar uba ne a gare mu. Kai ne Tahir? Ya muka ji da haƙuri? Ɗazun nan na samu labari a rediyo. Na fahimci abin da yake nufi, ya samu labarin mutuwar Faruk ne. Ka san yadda ƙasar nan take, domin Faruk ɗan jarida ne, duk kafofin yaɗa labarai da ke ƙasar nan sun ba wa labarin mutuwarsa muhimmanci ƙwarai. Ya ci gaba da cewa, garma dai ta ƙare da sauran aiki, babu abin da za mu ce sai fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, kai kuma Allah ya ƙara maka haƙuri. Da ya ci gaba da na fashe da kuka, jina ne kamar mace, hawaye na neman zubo mini daga idanuwana. Na yi ƙoƙarin cewa ai haƙuri namu ne duka, ko haka na faɗi oho, na dai rasa abin da zan ce daga nan. Sai na yi sa'a ya ci gaba da magana inda ya ce, ɗana, wataƙila baka san cewa ina lura da irin nasarorin da kuke samu ba ne. Samun yara masu ƙwazo da kishin zuci irin ku sai an tona. Ka san na ɗaukar wa raina ganin duk 'yan garinmu sun samu taimakon da ya cancanta a ce su samu, ko da me suke ƙoƙarin aniyar yi, in dai na alheri. Na fahimci mujallar ku ta fara samun tasiri ƙwarai, ta karɓi wajen jama'ar Arewa. Sannan sai ɗan saurara kaɗan, na ji alamun wata murya tana magana da shi, can kuma sai ya ci gaba. Akwai wata muhimmiyar magana da ta taso, nake son mu tattauna da kai. Na san cewa kana cikin wani irin hali, duk da haka wannan al'amari ne da zai amfane mu ni da kai da kuma mujallar ka da ma kamfanina za su fa'idantu ƙwarai da gaske idan muka aiwatar da wannan shiri tare. Don haka ko da yake na san wataƙila ba za ka so ka shigo ciki yanzu ba, dangane da abin da ya faru zan so mu tattauna da kai aƙalla. Zan iya samun matsayinka game da shi. Sai dai kuma al'amari ne da ba zai yiwu mu yi zancensa ta wayar tarho ba. Ban sani ba ko zai yiwu ka iso nan Kano gobe da rana misalin ƙarfe 2? Kano gobe da rana? Na ji kaina ya yi wani gingirin, kamar zan ce masa a'a, na dai cije na ce masa idan Allah ya yarda zan iso daidai lokacin da ka ce. Dama haka na zata, Tahir, ka san kai kamar ɗa kake a gare ni, kuma na san ɗa ba zai kunyata mahaifinsa ba. Ina duban hanyar ka gobe idan Allah ya kai mu. Na gode ƙwarai da gaske. Da ya gama ya ajiye wayar, ni ma na ajiye tawa, na shiga tunanin abin da Alhaji Abdallah ke so mu tattauna da shi. Hakika kamshi tamkar uba yake a gare ni, ba ma ni kaɗai ba, duk wani ɗan Funtuwa haka yake ɗaukarsa. Abubuwa suka ɗaure min kai, na rintse idanuna na faɗa kogin tunani. Cikin lokaci ƙanƙane abubuwa da dama masu rikitarwa ainin sun faru. Da farko dai zancen katin Faruk ne daga Ikko, sai maganar mutuwarsa ya faɗo mini kwatsam a cikin tunanina. Daga nan sai ga lambar tarho ɗin nan ta 'yan sanda, da kuma hoton Madam Bera, da lamarin baƙin kumurcin nan da ya so ɓadda ni a hotel ɗin Daula. Yanzu kuma gashi zan koma Kano gobe, abin sai ka ci a mafarki. Duk waɗannan abubuwa ban san mafarinsu ba. Shi dai Alhaji Abdallah mutum ne da duk muka amincewa cewa tsohon kirki ne, tun muna 'yan yara ƙanana ya fara samun nasara a harkokin rayuwarsa. Sau da yawa tsohuwata kan ta nana ta sha'awar ta gani ma na girma na yi arziki kamar Alhaji Abdallah. Mutum ne da ya suna ƙwarai da gaske wajen taimakon jama'ar mu na Funtuwa. Kowace shekara yakan ba ƙaramar hukumar mu guraben ƙaro ilimi har guda 10. Sannan kuma yana taimakawa waɗanda suka gama makaranta su samu aiki a kamfanoni da sauran wurare. Yanzu kam na fahimci dalilin da ya sa yake nema na. Na kulle ofishina na sauka ƙasa, na samu wasu 'yan jaridu da suka zo suna neman ƙarin bayani game da mutuwar Faruk.
Yadda ƙasar tsohon gogaggen ɗan siyasa, na amsa musu dukkanin tambayoyin da suka yi ba tare da sun samu wani takamaiman bayanin da ya bambanta da abin da suka rigaya suka sani ba. Da muka gama da su, na shige motata na nufi ɗan ƙaramin gidan da muke zaune tare da Faruk kafin mutuwarsa. Zancen gajiya dai ba sai na faɗa muku ba. Haka dai na ƙoƙarta ne sallar azahar da la'asar, na samu ɗan abin da na aika wa uwar hanjina da shi, na kwanta na ɗan rintsa, bayan na farka ba sai bayan ƙarfe 7. Na tashi ne sallar magariba, sannan na je na ɗan watsa ruwa a jikina, na ji ɗan dama-dama sosai. Kimanin ƙarfe 8 bayan na yi sallar isha'i sai na shirya na nufi gidan Yashi Club. Da isa ta, na ga jerin motoci irin na masu hannu da shuni, daga Volvo sai Marsandi sai ko Honda Accord. Na kutsa da tsohuwar Volkswagen ta da ni kaina na ji sai ka ce mun faɗo ne daga wata duniyar ta daban ta marasa galihu. Kamar in fasa abin da ya kawo ni in koma da baya, amma na dake na ce faɗuwar gaba asarar namiji. Na nemi guri na saka tsohuwar motata, mai gadin wurin ya zo ya bani kati ya dube ni sama da ƙasa wulaƙance. Ya riga ya saba da ganin irin ɗirka-ɗirkan alhazan nan masu rigar siliki da haƙorin zinare a baki. Da gani irin mutanen nan ne masu tattauran zuciya. Na kalle shi na ce a raina, kai canka, haka za ka ɓalɓalce a matsayin ɗan kallo. Na taka na nufi babban ɗakin karɓar baki, na shiga na ga abubuwan alfarma da aka zube. Abin sai wanda ya gani. Komai ya ji, dukiya ce ga ta nan zube, tun daga shimfiɗu har kujeru, kama ya zuwa ga sauran kayan alatin da aka kwantsama. Sai dai wani abin mamaki, kai ba za ka ce ga ta yadda wannan dukiya ta ɓullo ba, kamar dai aikin aljanu. Na lura da wasu ƙarfafan mutane suna zaune suna shan lemu. Da shiga ta suka wayoyo ga baki ɗaya suka ƙura min na mujiya, na yi kamar ban gansu ba, na nufi wajen mai karɓar baki. Wani tsoho ne da ya sanya shuɗayen tufafi, ya ɗaga kai ya kalle ni kai ka ce an haƙo ni ne daga rami. Ni dai na kame na ƙi cewa komai. Me yake tunanowa oho, can sai ya ce, ya kai ɗan samari, me kake so? Ya sake duba na ya lura da irin tufafin da na sa, kamar na riga ka zaɓe, ya shamur ya ce, ban yi zaton ka taɓa shigowa nan ba, wa kake nema? Yaya ma aka yi har ka shigo nan? Na wance kalar da wannan tambayar tasa ta ƙarshe, na ce masa, ina neman wata ce, wata matsala ce ta gaggawa ta taso da ni. Ita matar memba ce ta wannan kulob ɗin, don Allah ko kaga isowarta? Hankalinsa na wani wuri, kamar ba da shi nake magana ba, ya ce yaya sunanta? Na ce masa Madam Bera Nash, Baturiya ce. Ta yi maka alƙawarin za ka same ta ne a nan? Na ce ƙwarai kuwa, ta ce in same ta a ciki. A gaskiya wata ‘yar harka ce tsakanina da ita. Da faɗin haka na ji jikina bai bani ba, nan da nan na gane kurena. Tsohon nan ya karkaɗa kansa ya shiga duban wajajen da ƙofa take, ce, ba haka muke aiki a nan ba, inda ta so ganin ka, da za ta bar sallakun cewa in ka zo ka same ta, da za ka gane da ka san inda dare ya maka tun da wuri, in ko ba haka ba, za ka gwammace kiɗa da karatu. Na kuwa kawo iya wuya, na ji kamar in shara wa tsohon nan tafi, wurin ya tsit kamar mutuwa ta ratsa. Na waiwaya baya na ga ƙartin nan su uku sun ƙura mini ido. Da ganin ɗayansu ya miƙe, na san abin da ke shirin faruwa. Na dubi ɗan tsohon nan yana jan gashin baki na ce, ai ina jin zan gane hanya ta ta fita sai an jima. Na silale na fece abina. Da isa ta inda na ajiye motata, na miƙa mai gadi ɗan katin shaidar da ya bani, na faɗa motata na tafi. Duk na raina kaina, na san dai ban taki sa'a ba, kuma na fahimci babu ta yadda za a yi in sake samun damar shiga kulab ɗin nan ba tare da taimakon wani jijjige da ke kulab ɗin ba. Ga alama Faruk ma sai ya sami irin wannan taimako. Ko da yake na san shi ɗan kutse-kutse ne, Allah ya yi masa baiwar saurin sabawa da mutane da zarar sun haɗu da su, ni ko ban saba da haka ba. Na ci gaba da ‘yan saƙe-saƙen hanyoyin da zan bi don yin cimma burina. Na fara tunawa da mutanen da na sani, sai Alhaji Abdallah ya zo mana a cikin zuciyata. Na tabbatar zai iya mana hanyar shiga kulab ɗin nan, ni kamar ɗa nake a gare shi, shi yasa aka ce sabo da maza jari. Na tsaye da shawara in tafi Kano gobe in tarar da shi. Da gari ya waye aka kawo mini Gaskiya Tafi Kwabo, na zauna ina karya kumallo, na ga an rubuta tana ƙasa tana dabo game da mutuwar ɗan jarida. Na haɗiye ƙosan da ke bakina, na shiga karanta labarin. Allah ya yi wa ɗan jarida mai suna Faruk Awwal rasuwa. Kafin mutuwarsa Faruk shine editan mujallar nan ta Hausa mai fitowa wata-wata da ake kira Arewa. Sai dai har yanzu ba a samu haƙiƙanin abin da ya sanadiyar rasuwarsa ba. Ko da yake mun yarda da bayanin da 'yan sanda suka bayar cewa mamacin ya mutu ne A sakamakon buguwar da ya yi, ya hau titi yana tangaɗi, wasu suka jajjefe shi da duwatsu. Amma muna ƙara kira ga 'yan sanda da su bincika yiwuwar kisan gilla da aka yi masa, kamar yadda abokin aikinsa ya bayyana ra'ayinsa kan wannan lamari. Da misalin ƙarfe 9 daidai na safe, na bar wa Ingozi bayanin abubuwan da za ta yi, na kama hanya ta zuwa birnin Kanon Dabo. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na.